Halattar da kaza ko haramtar da kaza ba sai da nasi da ya fito wadihi, saboda in ba haka ba sai mu samu kanmu a cikin rudani. Kauli na cewa nine planets, ga littafi na zo da shi na geography. Nine planets da aka yi magana a cikin Qur'a, a cikin geography, ba ɗaya yake da maganan Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allah.
A ina ne na haɗa su na ce ɗaya suke?
Dalili akwai ka taɓa magana kan cewa ai an ce Allah shi cewa sammai guda bakwai ne. Wannan ka faɗa malam cewa Allah ya ce sammai bakwai, kuma kiran nine planets wannan ya saba wa kauli sammai guda bakwai.
Abin da nake gaya maka, akwai waɗanda suka ce duniyoyi ake nufi ko babu? Wato waɗansu halittu kamar duniya.
Akwai masu fassara da wannan.
Barakallahu fik. Sai na ce idan ma mun ɗauka haka, ai Allah cewa ya duniyan guda 14 ne, tunda ya ce sama bakwai, ƙasa bakwai.
Ƙasa bakwai, na'am.
Na faɗi haka?
Na'am. To a zahiri nine planets, in ka shiga geography da zurfi, nine planets ba magana yake akan wannan duniyoyi da zaka hada bakwai da bakwai har a wafaka ko a khalafa ba. Dalili shine cewa in ka ɗauki issue na nine planets gaba ɗaya cikin geography, ka bi littafin da ke gaban ka gashi nan, General Geography in Diagrams for West Africa. A zahiri nine planets abin da yake magana a kansa, yana magana akan sama ta farko ne ababen suke ciki, waɗannan da ka kira gaba ɗaya. Na biyu, magana da ka cewa sunayensu sunan gumaka ne, ba khalafa ma kai tsaye na yi ba, amma kuma ban amince maka ba saboda sai da hujja. Duk inda za a yi magana ta ilimi, munazara ilmiyan, labudda sai an kawo hujja akan abin da mutum ya faɗa. Wane ne ya riga ya kira waɗannan guda taran ya ce sunaye ne na gumaka? Dalili shine za mu iya bin takardu a yanzu mu tabbatar da cewa shin sunan gunki ne ko ba gunki ba. Mun amince akwai abin da suke kawowa su nasaba zuwa ga gunki ya shigo ciki, ana iya samu wannan, ana iya samu, amma menene kaulin da ya tabbatar da wannan a yanzu haka?
Ni a inda na samu haka a cikin encyclopedia ne, kuma yana cikin library ne, ban ɗauko ba, library na ba ne.
Encyclopedia volume na nawa?
Encyclopedia, British Encyclopedia, volume na 4, insha Allah ta'ala.
To British to abin da nake so a mu gane akan wannan kauli na cewa British Encyclopedia sun faɗi wannan magana kai tsaye, ka kira volume na 4. A ka'idan munazara, in za a yi wal munakasha, wajibi ne abin da za mu yi magana a kansa ya zama littafi yana kusa, tunda har ka zo da general geography zuwa da wancan, tunda za ka yi ishara zuwa ga kaulan, abu ne da yake da matuƙar muhimmanci, don a wurin sai ya karanta. In ka karanta, haka ne ko ba haka ba? Wannan shine kauli din, haka ne ko ba haka ba? Mutum ba zai zo munazara iya da hujjarsa ko bai riƙe ta ba. Ka'idan idan munazara wal munakasha.
Yanzu abin da ya rage, masha Allah, yanzu abin da ya rage shine iyaka abin da na kawo na dalili, sai ka kawo dalilai da suke kore abin da su suka faɗa ko abin da na tuhume su.
Dalili shine
Kare ya inganta, ya dace da Qur'ani da hadisi.
Malamai na sunna sun ba mu wasu dawabit bayan wannan da karɓa an karɓa ko cikin al-usul, ainihin usulin fi tafsir na Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. A ciki da ya kawo waɗannan aka samu guda ukun da ka kawo, sai ya ce a ka'ida ta shari'a, wannan sukuti da Qur'ani yayi wanda zai tabbatar da abu a cikin ahlul kitabi in sun faɗi magana, ko da masu suka faɗa din, bayi da buƙatar nasi matuƙar bai khalafa nassi ba. Da yake kenan. Na mai dalili? Saboda Qur'ani, hadisi ga cikin sahiha ya ce la tusaddiqu Ahlul kitabi wa la tukazzibuhum. Ashe aunawa ne, in ka auna a zahiri bai saba nassin ka ba, ba nassin da ya ce ka kore shi. Kuma dalili shine idan muka ce za mu shiga kowane field ba, na farko tukuna malam, afwan, ba a babin wata manufa ba, magana da muke yanzu akan geography su biology, malam, tsakani da Allah, kayi primary school a rayuwa?
Ban yi ba.
Ba kai ko primary school ba. To a ka'ida ta yaya za mutum ya ibada fatawa na haramtar da abu ko halattarwa, kuma ko da primary kai tsaye bai yi ba, a kuma cikin rayuwar da yake ciki? Don kaulin da kawo na Alfurqan da kake gwama a nan wurin uqul da ya kira Sheikhul Islam, ban yi muwafaqa da kai akan wannan ba.
Sai ka kawo dalilin da ya saba wannan.
Dalili Na'am.
Na biyu, shi addinin Musulunci idan ka karance shi ana duba abubuwan da suka saba wannan, kuma ba wai na tashi ne kai tsaye ni sai na tashi na ce waɗannan abubuwan ba kyau ba, sai da na duba su abin da Ibnu Taymiyya din ya faɗa da sauran abubuwa wanda na zo da su kafin in faɗa, ba a ra'ayina ne na faɗi wannan ba.
A bincikenmu da geography, wannan kai tsaye ba haka yake nufi ba. Ana iya samun kuskure a cikin karatu da ake biology, geography, ba mai inkari, kamar yadda a cikin takaddunmu na Musulunci ana iya samun khata'i. Ɗauki Fathul Bari, ba mu da shirin Sahihul Bukhari da kai wannan a gaba ɗaya, kusan a zahiri ake sallama a duniya. Amma akwai ɗaliban da suka yi tambaya, shin ya halatta a cewa Sheikhul Islam rahimahullah, abin nan Ibnu Hajar rahimahullah? Dalili shine saboda wasu aqwal da yayi a babin aqida, amma malaman suna sai su masa insafi. A shikenan hatta littafin da muke amfanuwa da shi bai tsira daga tsammanin a wajen wani ne ya ƙoƙarin kowar rahama daga wanda ya faɗe shi ba. A shikenan kuskure irin waɗannan ababe ɗaya biyu idan ya shiga, wannan ba shine matsaya ba. Akwai kauli ɗaya da zan karanta mana nan in malam ya amince. Malam ya ban dama.
Kafin ya kawo abin da zai karanta, zan shi me ya kawo waɗancan suke ganin cewa shi Ibnu Hajar a iya ce masa rahimahullah?
Na'am.
Za a iya gaya masa?
Akwai wanda suke ga waɗanda na san na yadda da kai, akwai waɗanda suka ce a iya cewa Ibnu Hajar rahimahullah saboda tawilat, na yadda, ina jiwa, na yadda da wannan. Me ya jawo suka faɗi haka?
Saboda insafi.
Me ya dawo waɗanda suka ce a iya yi?
Ko suke tambaya da saboda khata, akhta nasa na aqida.
Na wannan ya nuna idan akwai akhta a cikin wani fanni, baya inganta wannan fannin.
So jazakallahu khairan.
Barakallahu.
Abin da Ibnu Hajar ya rubuta ake masa inkari shine ya rubuta a babin itikadin sa ne. Jazakallahu khairan. Wannan kuma wanda yake karanta kake haramta masa, ai ba itikadin sa ba ne. Misali, theory na Charles Darwin, muna da malaman da ba inda za su yi rubutu akan matsala ta addini ba tare da ikon Allah ko a rabe sun soki ainihin Charles Darwin ba, kuma hatta kafirin ba su wafaka shi ba. Da gaske akwai Dr. Haruna Yahaya, iya ƙasar Turkiya, iya da su fi kowa rubutu. Duba The Truth About the Life of This World, sanda ya ware chapter, duk inda zai rubutu sai ya rugurguza theory of evolution. Kuma a lokacin akwai magana da ka cewa in mutum yana karatu dole sai ya karanta waɗannan ababe a cikin karatun da yake inda ya shiga jami'a, saboda akwai mawad da ake na gaba ɗaya. Wannan ba dole ba ne mutum ya shiga jami'a sai ya karanta. In ya karanta ba itikadin sa ba ne. Shi Ibn Hajar mawla da ke tambaya kansa, itikadin sa ne, kuma abin da ya rubuta kenan ya wafaka. Amma yanzu sabanin mu shine shi wanda ya rubuta Charles Darwin ya yadda ne ko bai yadda ba? Wannan shine kauli. Na je ina karatu ya kama ni an karantar da ni, sai a khalafa mun akai. Malaman sunna sukan buɗe a ƙarshen kowane littafi, wasu daga cikin su in suka yi mawdu'i mai muhimmanci sai su buɗe bidiyoyi ko shirkoki a ƙarshe. Suna dogara da hadisin Hudhaifa radiyallahu an, kana nasu yas'aluna rasulullah an alkhairi wa kuntu as'aluhu an sharri makafatan an yudrikani. Jama'a sukan tambaya annabin Allah kan alkhairi, tambaye sharri tsoron kada na auka. Ashe sukan rubuta sharrin ba itikadi ba ne, amma ba ta bai da su ɗauki Sheikh Muhammad Nasir Maulacin Ahkamul Janaiz, a wannan ƙarshen littafin nasa ya kawo bidiyoyi, amma ban da zai ce ya wafaka ne don yayi ne a babin tahziri. Shi Ibnu Hajar rahimahullah yayi ne a babin wafakawa. Akwai bambanci tsakanin wanda ya rubuta abu a babin tahziri, tsoratarwa, da kuma wanda ya wafaka. Kuma abin da yasa na faɗi wannan shine a ka'ida ta addini, bisa ga abin da yasa na ɗauki wannan matsaya da yan uwantaka da yasa nake wannan munakasha da malam a babin fahimtar juna. Akwai masail na addini da malamai sun faɗa daraja na mai ba da fatawa. Gabanin ka ba da fatawa a waje kaza, mai darajar ka? Gabanin ai kaza, mai daraja kaza? Akwai fatawar da idan ni na bayar a babin addini ban yi wa kaina adalci ba, saboda ban kai na ba da wannan fatawa katsi ba, sai dai in nan kalo maganganun malamai su suka ce kaza. In ta kama Eh, a'a, ai wannan ba akan wannan ba ne.
Kamar yadda nake tare da su.
Babu a cikin malamai, ga mana mutum ƙwaya ɗaya da ya ce akwai jami'a yanzu da ake karatu, haramun ne a je a yi karatu a cikinta saboda wannan kawai issue na theory of evolution, ko kuma saboda Charles Darwin ya haramta karatu gaba ɗaya. Abinda suke sukan yi magana insafi, ina da fatoyin su a nan. Wannan insha Allah ta'ala ina buƙata mu bi da kai, ko da akwai kuskure sun ba da fatawa, a je a karanta. Har ma Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa wanda ya je karanta waɗannan da niyyar gyara zai yi naƙadi akai, inda ya fahimci aqidan naƙadi din, ya ce mujahid ne inda Allah azza wa jalla.
Bari ga a cikin maganganunka da ka ja, shi Nasiruddin Al-Albani a cikin Ahkamul Jana'iz da ya kawo bidiyoyi, ya kawo ne saboda nisanta tahziri.
Bayan wannan Na'am.
Duk mutumin da ya rubutu saboda tahziri, ko ya rubutu ya yi nakadi, ko ya rubutu ya raddi akai, baya daga cikin wanda ake zargin sa. Wanda ya rubutu ya ƙyale, nan ne malamai suke sabanin bai halatta ma ya rubuta ba waɗansu.
Haka ne. To amma abin da za ku kuma bambance akai shine wannan muna magana akan na theory of evolution. Wani musulmi ne ya rubuta a babin ya yarda da shi a babin itikadi da har ya sa ka ba da fatawar kada ya shiga jami'a? Wani musulmi ne aikata wannan? Dan wanda zai je karanta biology, kuma fatawar da ka bayar cewa ko kana ganin dole mutum sai ya karanta, ko wanda zai jami'a bai karanta ba. Ni yanzu na yi jami'a gaba ɗaya.
Karanta abin da kake son karanta.
Na yi jami'a gaba ɗaya, ba abin da ta da theory of evolution a gaba ɗaya a karatu. Na san ana iya samun sa, kana iya bincike akai saboda rubutun da malaman musulunci suke akai, musamman waɗanda suke na zamani. Akwai rubutu da Sheikh Yahaya Harun yayi akai, wanda yake rubutu ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wanda zai magana akai ya sani. Kuma akwai malaman da suke karantarwa da in sun zo kai ko a jami'a ne sukan karantar min babi tahdir ne. Abin da yasa ni ɗauko wannan wasu fatawoyi ne da wasu malamai suka bayar. A ka'ida ta mu ta Ahlus sunna, tunda mun san akwai kasawar mu a karatu, akwai kasawar malaman mu da wani ɓangare a karatu. Me dalili? Suna ƙoƙari, jazakumullahu khairan, a Najeriya akwai fatawar da su kansu ba su ibara sai sun tunkari malaman duniya. Hikimar samun irin su Rabi tsaki na Rabitatul Alami Islami, su samun Al-Islamul Yaumi, su samun Lajna da makamantansu, shine hikimomin samun su don ƙoƙarin matsalar.